Mun yi aiki a sashen Hausa na BBC lokacin da duniya take neman sauyi. Duniya tana canzawa tsakanin gabas da yammacinta. Lokacin da aka gagara samun zaman lafiya, aka ta yaƙin basasa na farko a Turai bayan yaƙin duniya na biyu da aka kare shekarar 1945.
Zamani da nagarta mai hani a rinka bulayi, BBC nagarta ce ado abar ayayi.
Sunana Mala Ahmed Rima Misau daga jihar Bauchi, Najeriya. Na fara aika rahotanni ga sashen Hausa na BBC London a shekarar 1989, lokacin ina Moscow, tarayyar Soviet kafin ta wargaje, da lokacin da ake rikici tsakanin gabas da yammacin duniya. Lokacin na fara aika labarai har zuwa lokacin da kuma na koma birnin London aiki kai tsaye a nan Bush House, gidan watsa labarai na birnin London wadda ke tsakiyar gari. Nan na aiki, ina kuma fita zuwa ƙasashen gabashin Turai lokacin da ake gwagwarmayar rushewar tarayyar Soviet, rushewar ƙungiyar kawancen tsaro ta Warsaw Pact, da kuma yaƙin basasa da aka a Yugoslavia, tsohuwar tarayya, su Croatia, su Bosnia Herzegovina da ne makamantar haka. A lokacin ne wannan aiki har zuwa shekarar 1995 farkonta na kuma Muryar Amurka a birnin Washington DC ne aiki fiye da shekaru 10. A lokacin ne kuma na ci gaba da aiki na gabatarwa, rubuta rahotanni, fassara su, kamar dai yadda na samu kwarewa a nan London a aiki a sashen Hausa na BBC London. Akwai abu da yawa. Mun yi aiki a sashen Hausa na BBC lokacin da duniya take neman sauyi. Duniya tana canzawa tsakanin gabas da yammacinta. Lokacin da aka gagara samun zaman lafiya, aka ta yaƙin basasa na farko a Turai bayan yaƙin duniya na biyu da aka kare shekarar 1945. A lokacin na tuna mutane da na aiki da su irin su Usman Muhammad, irin su Yusuf Karaye Umar, irin su Dr. Salih Halliru, irin su Jamila Tangaza, su Balkisu Labaran, su Abubakar Matazu. Waɗannan mutane ne waɗanda na aiki da su kud da kud, suka taimaka na taimaka, muka yi aiki, duniya ta samu aka san su, muka gabatar da shirye-shirye daban-daban. Da na baro nan Muryar Amurka shekarar 1900 a shekara ta 2007, na dawo Najeriya bisa gayyatar wani amini na da ya gwamna a jihar Bauchi, Malam Isa ya Guda, da in tallafa masa wajen kafuwar gwamnati. Muka kafa gwamnati har zuwa shekara ta 2011, muka shiga gwamnatin kuma kafa jam'iyyar APC. Na zo zaɓaɓɓe a shekara ta 2015 zuwa wakilcin Mai Damban a majalisar wakilan tarayya a wannan lokaci, har ya zo lokacin na gama wa'adina a shekara ta 2019. Daga lokacin zuwa yanzu kuma har yanzu dai ba mu haƙura ba, muna cikin harkar siyasar Najeriya dumu-dumu.